Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Faransa. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Faransa. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari labaran domin ka ji yadda suka kasance a halin yanzu, musamman ma idan ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne ko kuma ɗan ƙasar Mali, to kai ma tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari labaran nan domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Faransa. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, wannan rahoto rahoto ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji irin abubuwan da suke wakana a yanzu haka. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa kyakkyawar alaƙa ce za ta ƙullu tsakanin ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar ta Faransa. Wanda babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kai. Duba da irin yadda, mai sauraro, a yanzu haka na san cewa kai ma idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Burkina Faso, za ka fito ka bayyana irin yadda mutane da yawa suke bayyana cewa alaƙa ce za ta kunnu tsakanin Burkina Faso da kuma ƙasar ta Faransa. Wanda a yanzu haka ka san cewa, mai sauraro, gudun wannan ƙasa ake ta Faransa akan irin takunkumin da ta saka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin duk wanda yake da hankali kuma yake da tunani zai tabbatar da irin cutarwa da ƙasar Faransa ta yi wa ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne sa a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ba sa son ƙara ƙulla alaƙa da ƙasar Faransa. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu akan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Burkina Faso ɗin da kuma ƙasar ta Faransa. Ga cikakkun labaran, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Duniya hankali. Haka ake buƙatan idan mutum ya zo revolution, ya zo ya canja tsarin da kuka saba ganin abu, dole in yayi abu haka da a dinga ganinta. Captain Ibrahim Traore, baƙi mutum ɗaya tilo da ya fara haɗa gaba ɗaya baƙaƙen duniya suka tafi akan manufa ɗaya kenan. Ko aka gaya muku ya zo ya ƙaddamar da abu ne irin wadda kanku ba zai iya conceiving ba? Dolayen Najeriya masu magana akan Captain Ibrahim Traore, kun san shi ne ma, Alhaji? Mutumin da one of the prophecies da Malcolm X ya taɓa predicting akan yaya da a yi baƙi ya samu 'yanci a duniya 1960s, ya ce lokacin da baƙi suka fara tunani iri ɗaya, kuma baƙi ya fara jin idan an taɓa baƙi ɗan uwansa a ko'ina a duniya kamar an taɓa shi ne. To, abin da ya fara faruwa da Captain Ibrahim Traore kenan lokacin da hare-hare masa yawa. Dolaye, ku kun san shi ne ma da za ku zo kuna magana a kansa? Mutumin da ya zo ya yi decolonizing Africa, ba magana ake irin naku ba, 'yan alallaba. Ai wannan ba labarin lallaɓawa ba ne, labari ne na survival, rayuwa.
Muddin idan ana son mutanen Afirka su rayu, sai an yi decolonizing ɗinsu according to yadda ƙwaƙwalwansu yake tunani a yanzu. Ƙarya ce, ba haka ya dace ba sam. Duk wani mai hankali ya sani. Ku malaman da kuke magana akan Captain Ibrahim Traore ko munafukan 'yan midiya irin su Datti As-Salafi, kun isa ku yi magana akan Captain Ibrahim Traore? Menene ya muku ma tukunna? Munafukan Allah, kuna cikin Najeriya, akasarinku kuna goyon bayan azzaluman da suka cutar da ƙasan daga 1999 zuwa yau, shekara 27, kuna buɗe baki kuna magana akan wanda da ya karɓi mulkin ƙasansa, komai na rayuwa da ya zama wajibi aka mai da shi kyauta, misali kamar ruwa, kamar wuta, kamar asibiti, kamar makaranta. Hanyoyinsu ya ɗauka ya ba da target ɗin kowane shekara sai an yi kilomita 5,000, kuma 'yan ƙasan suke aiki, kuma yake biyan su da kuɗin ƙasansu. Mutumin da a ƙasar da shekara 2 ya tara wa Burkina Faso a reserve ɗinta $18 billion. Alaji jakuna, ya ma kuke magana akan mutumin da ba ku sani ba ne tukunna? Ta wallahi kuna ba mu mamaki fa. Menene laifin shi? Ya gina kamfanonin tumatir guda biyu, alaji, ya kawo wa jama'a sauƙi. Abin da ya gagare ku kenan, munafukai. Ko ku fito ku tinkari wa'innan azzaluman gadan-gadan, ku ɗauko mutumin kirkin da kun fi kowa sanin shi a cikin Najeriya, kun ƙi, sai dai wanda dai ba ku kuɗi. Ku har kuna da bakin magana? Ku je ku yi buroshi, alhaji, baki duk dattin zalunci kuna sa bakinku akan Captain Ibrahim Traore, mutumin da ya zo ya yi decolonizing Afirka, alhaji, yadda al'umman Afirka baƙi ko a ina yake a duniya ya canja masa yadda yake tunani. Ya da ɗibi mutane 800 a kai su Saudiya su je su koyi me? ‘Yan ƙaryan addini, munafukai. Ku da kuka je duk kuka je Madinan kuka dawo yanzu a Najeriya, ka cire mana set ɗin su Malam Jafar, su Albani Zaria, su Dr. Idris Abdulaziz, su Umar Ɗan Meshiya, wa'innan an ga abin da suka yi playing a mazauninsu na malamai. Ku da kuke magana yanzu, me kuka tsinana wa al'umma har kuke da bakin da za ku yi magana? Su dole sai kun tare su. Ya ce kowa ya shiga, me laifi? Ya organizing mutane ne, kar Annabi ya hana kowa ya ci wa wani hakki. So ya ce ku je ku yi naku, ba hana ku ba. Yes, menene a ciki? Tsari ne ya kawo. Inda sallan yana, sai ku fito ku yaƙe shi a mazaunin cewa yana sukan addini. Ya hana sallah ne? A ɗibi 'yan ƙasansa 800 a je a koya musu issue na artificial intelligence, information technology, a kawo musu wannan harka ta AI ɗin, abinda duniya yake buƙata yanzu kenan, ba wani Islamic studies ba. Wa'inda suka yi Islamic studies ɗin yanzu a Najeriya me su
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka, domin duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa a kan irin abubuwan da ƙasar Faransa ta yi wa Nijar ɗin a shekarun baya, wanda a yanzu haka mutanen ƙasar Nijar sun bayyana cewa ba za su taɓa mantawa da wannan abu ba. Hakan ne ya sa a yanzu haka wasu daga ciki suke ba wa ƙasar Burkina Faso shawara a kan cewa kada ta yarda ta ƙulla alaƙa da ƙasar Faransa, ba don komai ba illa irin cutarwar da ta yi wa ƙasar Nijar ɗin.
Wanda a yanzu haka sakamakon juyin mulkin da aka yi aka dawo da mulkin soja ya sa a yanzu haka babu wata kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma kuma a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa za a iya dawowa a ci gaba da alaƙa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Faransa. Sai dai kuma wasu da yawa suna bayyana cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani a halin yanzu, muddin idan har ya ga cewa ba ci gaba za ka kawo wa ƙasar Nijar ba ko kuma wani al'amari wanda zai amfanar da talakawa, to tabbas a lokacin zai watsar da kowace ƙasa ce ta kawo cikin ƙasar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka mutane da yawa sun yi shaida a kan cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ba shi da burin da ya wuce ya kawo ci gaba a cikin ƙasar ta Nijar, wanda fatan da muke a koda yaushe shine a yanzu haka Allah ya ci gaba da bashi nasara, ya ci gaba da kawo mana ci gaba a cikin ƙasar Nijar ɗin, kuma Allah ya hore wa kowace ƙasa ta ci gaba da samun tsaro da kuma tattalin arziki. Amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, kamar yadda aka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, me za ka iya cewa akan yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka, musamman har 'yan ƙasar Burkina Faso ɗin. A yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, me za ka iya cewa kamar yadda ka saurari waɗannan rahotanni, musamman ma idan ya kasance kai ɗan ƙasar Burkina Faso ne, me za ka ce akan wannan al'amari? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya. Allah ya kawo mana mafita a dangane da al'amuran da suke damun ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.